Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Muna gaishe ku a wannan rana na 17 na watan Jumadal Akhira daga masallacin jami'a nan a birnin San Fernando a gari mai zagaye da ruwa na gargajiya na Trinidad. Da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma muna dawowa a ɗan taƙaitaccen bidiyon nan namu izuwa matsayin Ƙur'ani da Allah ya faɗi, Ubangiji Allah ya faɗi cewa wannan Ƙur'anin an turo shi ne yayi bayani kan dukkanin abubuwa. Wannan na cikin Suratul Nahl na Ƙur'ani. Sannan a yayin da Allah yayi magana ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim, yace: wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay ila akhiril aya. Kuma zan iya cigaba da maimaitawa kuma da kuma da kuma da kuma, bana iya ganewa me yasa mutanen mu ba za su iya farkawa ba su gane matsayin Ƙur'ani. Malami na ne, albarkataccen tunatarwa, Dr. Muhammad Fazlur Rahman Ansari rahimahullah, shine wanda ya gabatar min da wannan ayan na Alƙur'ani. In Ƙur'ani na bayani kan dukkanin abubuwa nan, kuna da buƙatan sama da farashin dala 1 na ɗan hankali wajen ganewa cewa Ƙur'anin nan dole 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 sai yayi bayani ɗaya daga cikin mafi girman abunda ba a gama ganewa ba da ya auku a gaba ɗaya tarihin ɗan adam. Al'amarin da yake ƙwallin ƙwal a tarihi, al'amarin da ya canza tarihi, kuma yana nan yana canza tarihi. A yayin da a shekaru ɗaruruwa baya wani actor ya bayyana a fagen tarihi wanda bai taɓa takawa a fagen tarihi ba, wanda sannan wannan actor ya riƙi iko a duniya da kalan ƙarfin da ba a taɓa irin shi ba, kuma anyi amfani da wannan ƙarfin kowane lokaci don zalunci. Wannan ƙarfin anyi amfani da shi wajen karɓan iko a dukkanin duniya, kuma sannan a juya duniya izuwa tushantaccen duniyar da ta bar tsarin Allah da za su shiga bauta ma actor. Ina nufin ne da wayewar yammaci na zamani, kuma na ci isasshen lokaci a rayuwa na koyar da wannan batun da ba sai na ci wani awa ɗaya ba a yau koyar da ku kan siyasantaccen matsayin yammaci na zamani, matsayin tattalin arziƙin yammaci, tsarin kuɗintaccen matsayin yammaci, tsarin mayaƙantaccen yammaci na zamani, da al'adantacce da tarbiyyantaccen matsayin yammaci na zamani a ƙoƙarin ruguza addinantaccen hanyar rayuwa, a ƙoƙarin kawo dukkanin mutane su bi su kamar tumaki da raguna da akuyoyi da raƙuma, su zamo kalan waɗannan mutanen waɗanda suke da PhD a yaudara, suna ɗaukar hanyar zuwa aljanna sannan su maida shi yayi kama da hanyar zuwa wuta, kuma suna ɗaukan hanyar wuta sannan su maida shi yayi kama da hanyar aljanna. Wayewar yammaci na zamani ba kaɗai canza duniya kuma sannan da kuma da kuma da kuma, amma suna ta yin hakan har yanzu. Allah yace kuyi biyayya ga Annabi. Annabi yace ku tsaya kafaɗa da kafaɗa a sallah, kar ku bar kowane gurbi, shaiɗan zai zo ya ɗau gurbin nan. Yamma ta zamani tace a'a, ku tsaya taku uku tazara, kuma ku cinki abunda mutanen mu suka yi, wannan daidai ne, duk suka bi umarnin da aka bayar. Wa za a kama ma wannan? Muna da daɗin faɗi game da wannan, amma haha muna tambayar ku, Ina bayanin a Ƙur'ani ma abunda ba a taɓa gama ganewa ba na wayon yammacin zamani? Ina tambayar ku, ku je izuwa waɗanda su ne malamanku, sabida ulama su ne warasatul anbiya. Ulama ko malaman Musulunci suna da matsayin shiryar da mutane, kare jirgin ruwa, kuma in sun faɗi to dukkan sun faɗi. To ku tafi wajen su, sannan ku tambaye su. Ina ta koyar da wannan batun da daɗewa, sannan ba za su saurare ni ba. Na gaya muku cewa a Ƙur'ani, a Suratul Anbiya, Allah ya faɗi game da wani gari cewa ya ruguza wannan garin, cewa ya kori mutanen garin, sannan ya sanya hani akan cewa ba za su taɓa dawowa wannan garin su kiraye shi da nasu ba, hatta har sai yaushe? Hatta idza futihat Ya'juju wa Ma'juj, har sai Yajuju da Majuju sun futihat, an sake su, ba ba'asa ba, ba'asa shi ne tura, futihat sakewa. Kuma a yayin da aka sake su, mai zai faru? Zai kasance al'amari ne da zai girgiza duniya, al'amari da zai faru ne sau ɗaya kaɗai a duniya. Sannan in ba za ka iya ganin wannan ba, koma makaranta. Wa hum min kulli hadabin yansilun, za su yaɗu a dukkanin mafuskanta kuma su ɗau iko a duniya. A yayin da hakan ya faru, sannan Yajuju da Majuju za su kawo waɗannan mutanen izuwa wannan garin. Wane gari ne? Wane gari ne? Za ku yi gaskiya ne ga Ƙur'ani, za ku yi tunani, ko za ku kasance bayi ne na tafsir? Shin Ƙur'ani ba shi ya kamata ya kasance a hukunci sama da hadisi ba? Shin ba Ƙur'ani ba ne ya kamata ya kasance ya zauna hukunci sama da tafsir? Shin asalin cikakken gaskiya ba a Ƙur'ani yake ba? Me yasa, me yasa, me yasa sai na ta koyarwa, na ta koyarwa da kuma duk da hakan ba za ku saurare ni ba? Me yasa? Wane gari ne? Shin annabinmu bai ce ba, albarkan Allah ya kasance a kansa, cewa Yajuju da Majuju Allah zai halakar da su ne a Baitul Maqdis? Me yasa ba kwa iya gani cewa wannan fitaccen al'amarin na korar Yahudawa daga Baitul Maqdis, kuma rayuwa a garin da ba nasu ba na shekaru 2000, cewa wannan dawo da su zuwa Jerusalem bayan shekaru 2000, cewa wannan ne bayanin cikin Ƙur'ani, ya kasance wayewar yammaci na zamani ne ta dawo da su nan. Sannan ya kasance wayewar yammaci na zamani ita ce wayewar Yajuju da Majuju, face waɗanda ke ta cikin yamma, waɗanda za su iya gane yaudarar yammaci, kuma su gane zaluncin yammaci, kuma su gane bin sha'awowi na yammaci, su ce mu ba ma son wannan ɓarin, sannan su janye. Su ba Yajuju da Majuju ba ne. Wannan ne kaɗai abin da zan iya faɗi, amma za ku iya jin fusatata, za ku iya sauraron fusatata, kuma in za ku iya kallon idanuwana, za ku ga hawayen fusatata, cewa dukkanin rayuwana ina ta koyarwa, ina ta koyarwa, kuma sannan ba za su saurare ni ba. Allah ya buɗe na idanuwansu kafin ya ƙure. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.